Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AA Party, Hamza Al-Mustapha, ya fito ya ƙaryata maganar da take ta yawo a social media wai cewa ya goya wa PDP baya. Amma ku kasance da mu domin ji ta bakinsa. Amma in shi ne wannan farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribe da alamar liking a wannan bidiyon. Mun gode.
Barkanmu da asuba. A jiya mun samu labarin wata jam'iyya ta PDP sun ba da sanarwa cewa daga ciyaman na jam'iyyata ni na koma a jam'iyyar PDP tare da waɗansu jam'iyyoyi guda biyar. To ina sanarwa da jama'a cikin girmamawa cewa wannan maganar ƙarya ce. Ba wanda ya min magana, ba wanda ya sanar da ni, yanda kowa ya ji haka na ji ni ma kwatsam. Kuma ina tabbatarwa cewa akwai sanarwa da za a yi daga ita jam'iyyar ga ciyaman ɗin wanda yake ita ce kotu ta tsayar. Za a yi magana, ni ma zan yi magana ta makafofin labarai nan gaba kaɗan, ko gobe ko jibi da sunan Allah. Wannan magana ba ta da tushe kuma son kai ne da kuɗi da waɗansu suka yi kuma aka ba su. Matsayina sun san cewa inda ma sun min magana sun san wannan ba abin da zai yiwu ba ne. A magana da muke mu ba ma canjawa, in kuma dalili ya yi na a canja, sai dai in dai ya yi daidai da na mutane, kuma sai mun yi wa mutane magana bisa amana. In kuɗi ne suke karɓa ba shi ne zai kama gwamnatin ba. Ƙasar mu ta gurɓata tana neman taimako. Wannan gurɓatar da damuwar da take wa ƙasar nan ita ce a idonmu. Kuɗi komai yawansa ba shi da ma'ana in ba ka da tausayin talaka kuma ba ka da tausayin ƙasarka da kuma inda 'ya'yanka za su kasance a gobe. Gurɓata ta kai gurɓata, abin kunya ne a ce saboda kuɗi ƙalilan mutane za su fito suna yi wa jama'a ƙarya a fili. To kaga irin waɗannan in suka samu mulki, to ya nuna cewa abin da za su yi a mulkin sai dai Allah. Tunda kafin su samu mulkin ma ƙarya suke da yaudara kuma da amfani da kuɗi bayan talakawa suna cikin azaba. Saboda haka ni Hamza Al-Mustapha ni ne ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Action Alliance Amana Adalci AA, ita ce jam'iyyarmu. Kuma muna fata mutane za su fahimta lokaci yayi da za a canja Najeriya. A manta da kuɗi, gurɓatar mu ta kai inda ta kai na al'amura da suka shafi ƙasar nan, musamman wanda suke tahowa nan gaba. Shine damuwarmu, shine a samu wanda za su gyara su taimaka wa ƙasa da mutane cikin amana da tsoron Allah da tausayin jama'a da ƙasar mu baki ɗaya.